Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu magana ne akan atom. Jiya mun yi magana akan mene ne wannan shi atom, kuma mene ne ya zo ya ba da, mene ne a cikin shi waɗannan, ma'ana mene ne a cikin atom. Yau kuwa za mu magana ne akan bambance-bambancen su atom daban-daban kamar yadda muka fara faɗa a baya. Na farko da na biyu da na uku da na huɗu da muke da su, duka abin da ya bambanta su kawai yawan abubuwan da suke da su ne a cikinsu. Misali, jiya idan ba mu manta ba mun zana abu kamar haka, muka zana wani abu kamar haka, sannan muka zo nan muka zana wani abu kamar haka. Nan ma muka zo muka zana wani abu kamar haka. Muka ce za mu kira wannan in mun tuna shi ne element namu na farko, ma'ana hydrogen. Sai kuma akwai na gaba shi ne helium wanda yake da guda biyu in ban manta ba kenan jiya. Muka ce shi yana nan yana da proton biyu sannan kuma da electron guda biyu shi ma, wanda ya sa ya zama proton, ya zama helium. So meye bambancin waɗannan guda biyu? In muka duba ba bambanci, iyakan kawai abubuwan da suke ɗauke da su ne. So ashe kenan bambancin kowanne ya dogara ne akan mene ne wannan yake da shi da wancan ba shi da shi, shi ne zai zama bambancinsu. So in muka duba a nan wannan yana da ɗaya, ma'ana muka ɗauki proton wannan yana da guda ɗaya. Idan muka zo wurin electron wannan yana da guda ɗaya. Idan muka zo nan kuma wannan yana da proton biyu, yana da ma electron ma biyu, shi ya sa ya zama helium. To don haka ashe yanzu in na ce ka zana min sauran, kawai za ka zo ka ce min okay, na farko muna da nucleus a nan, sai ka ce to a cikin nan akwai proton guda uku misali, kamar yanzu element na gaba kenan. So a uku a outermost shell nan muna da guda electron ɗaya ga biyu. To idan ka zo nan dole sai ka ƙara zana wani shell a gaba, domin shi wannan yana ɗaukan electron biyu ne kawai na farko. Sai ka zana na uku, shi ne wanda zai zo kamar haka. Idan ya zo kana da electron ɗaya a nan, ya zama kenan a ciki kana da proton guda uku, a waje kana da electron ma guda uku. Wannan shi ne ka tashi da sunan abu ko kuma ka tashi da element mai suna lithium. Kafin mu yi nisa, abin da nake so mu gane a nan shi ne, shi na farko, ma'ana yanzu misali a ce kai ne ka zana nucleus a haka, wannan ka ce shi ne nucleus naka, sai ka ce za ka zana shell, sai ka zo zana na farko haka. In wannan ya cika za ka zana na biyu a haka. Amma muhimmancin shi ne wannan na cikin nan, wannan yana ɗaukan electron kusan guda biyu ne kacal. Ma'ana duk wani element da yake da electron da ya fi biyu, idan ka zo amfani da shi, in dai har ya fi biyu, so dole zai zama sai ka ƙara zana wani wannan shell na gaba. So don haka idan muka zo muka sa electron ɗaya a nan, ɗaya a nan, ya zama biyu. Idan muna so mu ƙara wani a waje, dole sai mun zana wani shell, ba za mu bari mu sa a nan mu sa a nan ba. To shi kuma wannan na biyu ɗin nan yana ɗaukan guda takwas, ma'ana za ka sa nan ɗaya, nan ɗaya, biyu, nan ɗaya, nan ɗaya, huɗu, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, sannan ka ce wannan shell ɗin ya cika. So in ka kai takwas sai ka ƙara zana wani na gaba. So tunda mun gane hakan nan, ashe Za mu gane wannan shi shell kowanne da iya abun da yake ɗauka. So assignment da na bayar wancan darasin yanzu ne zan bi zan nuna mana. Tunda mun gane yanzu shell na biyu, ma'ana shell na farko daga nucleus yana ɗaukan electron guda biyu ne kawai. Da zaran ka iso kana ƙirge, in ka iso element mai biyu, kawai ka tsallake ka je na gaba. Ma'ana idan na fara da hydrogen yanzu, na ce hydrogen, kawai kana sauri sai ka yi hydrogen, ga nucleus a nan misali, sai mu ce ka zo ka sa electron. Kawai za ka sa electron a matsayin kawai ka nuna alama eh nan ne kake nufi da electron. Sai ka ce to nan electron na hydrogen, eh ka gane, eh an gane wannan hydrogen ne dalili da an ga electron ɗaya, kuma za a yi assuming a cikin nucleus ana da proton ɗaya. Sai ka zo ka ce to helium. Helium shi kuma ya kamata a same shi da ga nucleus a tsakiya, sai yana da electron guda biyu. Wannan sai mu kira shi da suna helium. Sai kuma mu je gaba, sai lithium. Shi za a zo a same shi irin yana da irin abun helium ɗin haka. To amma zai zo ya ƙara da ɗaya dalili da yana son uku. Ma'ana electron nashi uku ne. Ba zai yiwu ka zo ka sa ukun a nan ba kamar yadda na faɗa a baya. Zai zo ya zama a haka, sai ya zama yana da uku. So idan muka zo lithium, misali hydrogen, helium, lithium, ka zo beryllium, nan lithium kenan. In ka zo beryllium haka, misali a ce ka zo ka yi nucleus a nan, so ka zana electron guda misali biyu a nan, sai ka ƙara zanawa, sai ka sa ɗaya a nan, sai ka sa ɗaya a nan, da mu ce shi yana da guda huɗu. So idan kai haka, sai ka zo misali ana gaya mishi wannan beryllium, beryllium, sai kuma ka zo ka je wurin lithium, beryllium, hydrogen, helium, lithium, beryllium, sai boron. In ka zana na farko nan nucleus, sai ka sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ƙara zanawa ɗaya, biyu, wannan ya zo irin na wannan kenan yanzu, sai ka ƙara masa ɗaya. To a haka za ka bi har sai ka zo wurin neon. In ka zo wurin neon, za ka zo ka samu in ka zana na farko haka, haka, ka sa haka, ka sa haka, sai ka sa na ƙarshe a nan. In ka ƙara haka, shi ne irin na wannan lithium. Idan ka ƙara haka, ka yi irin na wannan. Idan ka ƙara haka, beryllium, sai boron, sai in ka yi haka ya zama guda huɗu a waje, ya zama carbon. In ka yi haka carbon, daga carbon sai nitrogen, sai oxygen. Idan ka yi oxygen, sai ka zo ka ƙara haka, zai zama fluorine, sai kuma ka zo ka ƙara ɗaya wanda zai zo ya mai da shi neon. So wannan daga nan wurin nan wannan ya cika, shell na bayan nan ya zama ya kammala, ko kuma in ce ya cika. So don haka abun da zai faru a nan shi ne, idan ka zo wurin sodium, misali kana so ka rubuta sodium, sodium shi ma'ana yanzu wannan in ka ƙirga su guda 10 ne, ga biyu a ciki, ga kuma ɗaya, zan sa different colour, nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. So ka ga guda takwas, ga biyu a ciki. So don haka za mu zo mu ga ashe muna element na takwas ne, ma'ana, sorry, muna element na takwas ne, ma'ana electron na waje plus two na ciki, ka ga kana element na 10. Na goman nan kuma shi ne neon, N. To wannan electrons da wannan shell ɗin nan, muka ce wannan sunan shi shell. To wannan shell ɗin nan da wannan shell ɗin suna da suna na musamman. Idan shell ya zama shi ne na ciki ƙarshe, ana gaya mishi innermost shell, ma'ana wannan za mu ce innermost shell, za mu ce innermost, ma'ana wanda yake ciki ƙarshe, innermost. Wannan kuma da yake waje ƙarshe a nan, ana gaya mishi outermost, outermost, ma'ana na waje ƙarshe. So don haka ka ga kenan mun zo mun ƙare da muna da innermost da kuma outermost. So yanzu a nan innermost, abun da yake cika innermost ɗin nan shi ne two electron idan ban manta ba. Abun da ke cika outermost a nan eight electrons.
Yanzu electron ya cika outermost shell, yanzu ya za ka yi ka je na gaba? Idan ka zo kana son sodium, sodium yana gaba da neon, ma'ana neon na takwas, na 10 ne. Idan kana so ka kai sodium shi kuma wanda yake na 11, ya za ka yi a nan? Tunda wannan shell ɗin ya cika, kawai abin da za ka yi shi ne kawai sai ka ƙara zana wani shell a nan, sai ka sa guda ɗaya.